Bismillahirrahmanirrahim. Aljanar Aminatu. Babi na 27. Idan ka rabu da ni sai na kashe Sudusi, shi ne silar rabuwata da ‘'yata. Malam ya ce kin taɓa ganin dangantaka tsakanin bil'adama da aljanu? Halittar mu da taku ba ɗaya ba ce, kuma ba za ki rabu da ita ba saboda kina son ta, ki sauya ta. Kin maida ta rabi mutum rabi ƙadangaruwa, rabi halittar ki. Wannan ce soyayya? Ta yunƙura za ta tashi tana jijjiga, babu abin da baya jijjiga cikin ɗakin Hajiya Laila. Tausayin Amina ya kama ta, ta fita ta nufi ɗakin Alhaji Sunusi. Cak ta tsaya tana sauraron wayarsa, Riza. Wannan karon bana son a samu matsala domin yanzu haka tsinannen yaron nan dangin ɗan Maliki ya zo da yarinyar gidana. Ina so ku tare hanya ku kashe su. Bana so yarinyar nan ta ƙara kwana. Idan ba ku kashe su ba ni zan sa a kashe ka. Rayuwar yarinyar nan a tattare da ni akwai hatsari. Matuƙar asiri na ya tonu ni ne na kashe Alhaji Ibrahim da matarsa. Riƙe kai Momi ta yi ganin tana nema ta yanke jiki ta faɗi. Ta dafe bango ta ci gaba da sauraron sa. Zan bi ta ƙofar baya zan bar gidan dan na tsani ganin yarinyar. Raba yarinyar da rayuwa shine kwanciyar hankalina. Ɗana Sudais wanda yake so dole ya aure ta bayan ni na kashe iyayenta. Ya datse wayar ya kalli ƙofa kamar inuwar mutum yake gani. Ya ɗan tsaya Hajiya Laila da gudu ta bar wajen. Ta shiga ɗakinta ta rufe ƙofa ta fashe da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kawai take furtawa. Kunnuwanta sun jiye mata abin da bata taɓa zato ba ko a mafarki. Wannan dalilin yasa kenan baya son Sudais da yarinyar kenan. Harin da 'yan bindiga suka kai ranar bikin Abba kenan mijinta ne. Ta zabura ta koma ta zauna kamar ta kurma ihu kuka kawai take yi. Abba kuwa ficewa yana sauri ya ce wa Sudais ya je zai je ya dawo ya ɗauki Amina. Wayar barista ya ɗauka ya ce ina hanya amma zan biya gidan Umma. Akwai 'yar matsala da zan sanar mata. Wajen sunan mai kira mai ƙara kisa. Akwai matsala da zan sanar mata. Ya kashe waya tunanin yadda zai yi da Amina yake yi. Sam ba zai kai ta gidan ummansa ba. Ba za ta ƙara aikatau ba. Yadiko ta faɗo masa a rai. Gidan Yadiko zai kai ta kawai. A falo ya samu Umma ya zauna ya daɗe kusan minti 30 tana tambayarsa damuwarsa. Sannan ya kalle ta da jajayen idonsa ya faɗa mata duk abin da ya faru tsakaninsa da Samiha. Umma kuka ta fashe da shi cikin tsananin damuwa. Ya miƙe yana sauri ta dakatar da shi. Yanzu ina za ka je kana cikin wannan yanayin? Ya ce Umma I'm sorry zan je kotu ne. Umma ta maimaita kotu. Abba baka ganin ka kai Samiha kotu tonon asirinmu ne? Ka bar ni da ita da mahaifiyarta. Zan je har gidan sai na ci musu mutunci. Ya cije leɓe yana fargaba abin da zai faɗa mata. Ya ce zan kai Alhaji Sunusi kotu. Zan yi signing a takarda. Na yi ƙararsa a kan kashe mai gidansa Alhaji Ibrahim wanda shi ne mahaifin Amina mai aikin gidan nan. Kallon Abba take yi ido cikin ido. Sam ƙwaƙwalwarta ta tsaya tana musu kallo ko dai ya zare ne. Sakamakon kama Samiha da kwarto da ya yi. Ganin kallon da Umma ke yi masa ya sa ya ce ƙwarai Umma. Abin da kika ji hakan ne. Kuma shi ne ya sa aka je aka ɗauki Amina ranar ɗaurin aurena. Sai da aka ɗauki Farida wanda Amina ita ce ta taimaki Farida. Sakamakon ita ɗin ƙadangarwa ce ba mutum ba. Dan gaban Umma ya faɗi. Cikin tsawa da ɗaga murya ta ce, kar ka kwance min ƙwaƙwalwa mana Abba. Waɗannan maganganun da kake yi kamar ka yi shaye-shaye fa. Ko ganin Samiha da Aminin ka ya sa ƙwaƙwalwarka ta taɓu. Ya yi murmushi ya ce, sai na dawo. Ya fice ta bi shi tana kiransa Fadila da Farida kuwa a tsorace suke. Amina ƙadangaruwa ce dama. No wonder. Tun zuwan ta gidansu suke fafatawa da ƙadangaru. Umma ta ce Fadila ɗauko min gyalena. Gidan su tsinanniyar Samihan nan zan tafi. Fadila ta wuce aikin Umma Farida ko tuni cikinta ya ɗauri ruwa. Ahmad na ofishin barista bayan ya gama kora mata bayani baki da baki akan abin da ya ji Alhaji Sunusi ya faɗa. Amma barista waye ya damu da rayuwar Amina haka ya sa ki wannan aiki? Ta yi murmushi ta ce yanzu zai shigo. Abba ya tura ƙofar ofis ɗin ya shiga. Suna haɗa ido da Ahmad. Ahmad ya miƙe yana kallon Abba cike da mamaki. Kenan Abba ne ke wa Amina wannan hidimar? Abba mamakin ganin Ahmad yake yi. Ya kalli barista.
Tambaya a idonsa, ta san me yake nufi ta ce, shi ne Ahmad wanda ya taimaka min wajen samun cika aikina da burin mu Aliyu ɗan Maliki. Abba ya sauke numfashi, wato Ahmad shi ma ƙoƙarin bawa Amina gudunmawa yake yi a rayuwarta. Kenan bai rabu da ita ba kenan. Umma Ummul Khair ce ta yi sallama a ɗakin da Amina ke kwance ana yi mata addu'a. Hajiya Laila wadda tun shigowar ta ɗakin take zaune kamar a dutse, sam bata ji sallamar ba. Malam ne ya amsa. Ummul Khair ta shigo idonta na kan Amina da take kwance, jikinta rawa kawai yake yi, kar dai Amina ta mutu.
Abba zama ya yi kujerar da take fuskantar ta Ahmad, ya kalle sa ya basar da shi yana ya mai da hankalinsa kan barista Hauwa wadda ke harhaɗa takardu. Ta ɗago kai ta miƙa Abba takarda da biro. Sa hannu a nan. Ya karɓa yana karanta cikin faɗuwar gaba ya sa hannu tare da fatan samun nasara ba tare da an sha wata matsala ba. Barista Hauwa ta dubi Ahmad ta ce, Malam Ahmad, mun gode sosai da taimako. Idan abu ya ƙi zan neme ka a kotu ka zo shaida. Ina fatan zan samu haɗin kanka. Ya jinjina mata kai ya cije leɓe cike da damuwa. Suka haɗa ido da Abba ya kaɗa kai ya fice. Ya daɗe tsaye a ƙofar ofishin barista Hauwa yana mamakin Abba, wato shi ma son Amina yake yi haka da har ya ɗauki risk a kanta. Dole zai je ya samu Amina a yi wacce za a yi su yi aure kafin Abba ya juya mata ƙwaƙwalwa. Yana ji zai samu Ummul Khairi yau da daddare, hakan ya tafi cike da damuwa da faɗuwar gaba akan yana ganin zai iya rasa Amina. Buɗe ido Amina ta yi ta ɗora su akan Umman Ummul Khairi wacce ke durƙushe a gabanta tana hawaye. Da Hajiya Laila ta yi mata bayanin komai, ta riƙe ta sosai ta zaunar da ita. Rufe ido Amina ta yi, take ta tuna da ita ce suka ga wucewarta a mota. Yaya Abba ya mata alƙawarin haɗa ta da ita kenan, shi ne ya kawo ta gidan nan. Ta kalli Momi Hajiya Laila da ke zaune tana hawaye, tana kallon Amina cike da tausayi. Can ƙasan zuciyarta cunkushe da baƙin cikin Alhaji Sunusi. Tare da lasan takobi akan in dai tana cikin ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, da kanta za ta yi shari'a da mijinta. Ta ƙara rufe idanuwanta ta buɗe jajayen idanuwanta ta ɗora su akan Sudais da malam ke ta yi wa addu'a. Da turaruka ta kalli Amina, tausayin ɗanta ya kama ta. Ta san babu yadda za a yi Amina ta ƙaunaci Sudais. Ta san kuma yadda ɗan nata ya mutu akan Amina. Cikin hawaye ta riƙo hannun Sudais ya buɗe idonsa. Malam ya ce, Alhamdulillah, Sudais ya buɗe idanuwansa. Hajiya da sauri Hajiya Laila ta riƙo sa cikin tsananin farin ciki. Suna hawaye ta ce, Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah yarona ya tashi. Babban tashin hankali na shine yayi magana. Umma Ummul Khair kuwa tana rungume da Amina wadda ke kwance ta lafe a jikinta. Tana jin ƙaunarta na ratsa cikin jijiyoyin jikinta. Duk da bata san ita ɗin wace ce ba. Idanuwan Amina ƙyar akan Sudais, shi ma ita yake kallo ya sakar mata murmushi. Ya ce cikin wata iriyar murya harshensa na harɗewa ya ce, Sannu Aminatu. Ummi Momi ta rungume Sudais, Alhamdulillah ya yi magana. Malam, alhamdulillah, aljanan nan bata yi nasara ba. Allah na gode maka, alhamdulillah. Malam ya jinjina kai ya ce, babu abin da ya fi ƙarfin ayoyin Allah. Shi alkhairi gabaki ɗayansa waraka ne. Shi Alƙur'ani gabaki ɗayansa waraka ne Hajiya. Sai son barka yara sun samu lafiya alhamdulillah. A tawa shawarar shine kar ya ɗau lokaci a haɗa su a yi musu aure kawai. Dam gaban Hajiya Laila ya faɗi. Sudais ya yi murmushi, Umma kanta fara'a take ta ce, Alhamdulillah, ai aure ya zama dole tunda shi ne ya nasarar sama mata lafiya. Tunda dama ba ni manema gare ta ba. Amina kuwa kallon Umma ta yi ƙirjinta na lugude. Take ta tuna da Ahmad ɗinta ta rufe idanuwanta. Ina ma Ahmad zai zo gare ta yau. Ina ma zai bata damar ta sanar masa da babu kowa a zuciyarta sai shi. Hajiya Laila ta kalli Amina ta ce, kin san wace ce wannan? Amina na kallon ta ba tare da ta ce komai ba. Momi ta yi murmushin ƙarfin hali ta ce, Umman ki ce. Da sauri Amina ta zabura tana kallon ta, ƙirjinta na sama da ƙasa. Tsabar yadda yake harbawa ta jiyo cikin sanyin jiki ta ce, Momi, an ce ummata ta rasu ba ni da kowa. Kina da sauran gata Amina, ni da mahaifiyarki uwarmu ɗaya ubanmu ɗaya. Hasali ma ita ce Husaina ni ce Hassana. 'Yan biyu ne. 'Yan biyu ne mu yadda kika ga kamanni na haka mahaifiyarki take. Bari ki ganta. Ta yi saurin fito da wayarta daga cikin jakarta tana hawaye. Ta fito da hotonsu da mahaifiyar Amina suna sanye da baƙaƙen abaya suna dariya a ƙasa mai tsarki. Amina ta kafe hoton da ido, hawaye wani na bin wani. Take kallo ta fashe da kuka, ta rungume Umma tana kukan farin ciki. Momi ta share hawayenta ta ce, kina da gata Amina, ga gatan ki nan, sannan kina gab da samun farin ciki da dukiyar da mahaifinki ya bari. Umma ta duba Hajiya Laila cikin rashin fahimta sai ta kawar da maganar.
Bari in kawo muku abu ku ɗan ci kafin ku tafi ko. Sudais ya ce Umma. Yana kallon Umma. Ummul Khairi ta ce na'am ɗana Sudais, sannu da ƙoƙari, sannu da jihadi. Allah ya saka maka da alkhairi. Ya sa Amina ta zama rabonka. Ya yi murmushi cikin kunya ya sunkuyar da kansa ƙasa. Momi da shigo da tire nan da nan ta cika musu waje da abin ciye-ciye. Amma sam Umma ta gagari ci. Minti minti sai ta kalli Amina ta ce, ikon Allah, babu abin da ya raba ki da mu, kama kuke yi sak da mu. Aminatu ta maƙale tana ajiyar zuciya, damuwar ta ɗaya ce, yadda za ta ga Ahmad. Abbas ya yi sallama cikin gidan yana shigowa. Momi ta faɗaɗa murmushinta ta ce, sannu da zuwa Abba, ka zo a daidai. Yau dai ga Amina ga mahaifiyarta. Abba ya yi shock ya tuna da ita ce Amina ta sa masa rigima akan sai ya kai ta wajenta. Umma ta ce wane ne wannan? Amina ta yi karab ta ce shi ne garkuwata. Umma Amina ta faɗa. Umma amma faɗa yake min, ya tsane ni. Cikin wata irin muryar shagwaɓa take magana. Abba mamakin Amina ya kashe sa. Yadda ta yi maganar ta burge sa sosai. Ta watsa masa harara Umma na dariya ta ce, kin ce garkuwarki ne, ba zai taɓa tsanar ki ba Amina. Ya tsugunna ya gaida Umma. Hajiya Laila ta yi masa bayanin waye ita. Cikin tsananin farin ciki Abba yake tunanin yadda zai yi da Amina yake yi. Har ya iso baya so Amina ta ci gaba da aikatau gidansa saboda ummansa ba ta son ta. Za su ci gaba da wulaƙanta ta. Allah buwayi gagara misali kenan ya saci kallon Amina. Ya ga shi take kallo. Take ta basar ya dubi Umma ya ce, to yanzu da ita za ki tafi? Dariya dai ta ce ƙafata ƙafar ‘yata. Abba, sai dai dole sai da izinin ku saboda a hannunku take, ko in ce ummanka. Yanzu za mu je tare da duka mu yi mata bayani. Abba ya girgiza kai ya ce ba sai kin je ba. Zan yi mata bayanin komai. Yanzu ina ɗan sauri ko za mu je in ga gidan naku in kai ki. Ta yi murmushi ta ce na ɗauka sirikina ne zai kai mu, ko da yake ba shi da lafiya ba zai iya ba. Hajiya Laila, amma za ku zo gidan naku? Hajiya Laila ta ce insha Allah. Hajiya Laila ta ce insha Allah. Suka miƙe. Furucin Umma ya sa Abba ya ji kamar ta soka masa wuƙa. Kenan Momi ta nema ɗanta auren Amina ne wajen ummanta ko menene? Sam Sudais bai dace da Amina ba. Haka suka shiga motar su Amina ta zauna a gaban motar. Umma a baya. Tuƙi yake amma idanuwansa sun kasa daina satar kallon Amina. Ta yi kyau sosai. Kamanninta sun canja. Hancinta kamar an jawo su, ga manyan fararen idanuwanta waɗanda a da suke kore-kore, wanda ƙiris take jira su sauya kala zuwa kalar kore. A haka suka iso gidan. Ummul Khairi kaiwa da komowa take a falo tana faɗin, ita umman nan ta tafi ƙarshenta ba samun inda wannan yarinyar take za ta yi ba. Jin tsayuwar mota ya sa ta leƙa ta windo, ganin motar da bata sani ba ta dawo tana miƙar ko su waye waɗannan oho. Rukayya ta fito daga kicin ta ce anti. Harshen ta sarƙewa yayi ganin aminiyarta Amina. Ita ma Amina kallon Rukayya take cikin mamaki. Gani take yi tamkar ba Rukayya ba ce tunda ta san a ƙauye ta baro ta. Rukayya cikin murna ta ce Amina, Aminatu ni ce baki gane ni ba. Da gudu Amina ta rungume Rukayya ta fashe da kuka. Ta riƙo ta tana kallon ta. Ita ma ita take kallo. Dama za su sake ganin juna. Ummul Khairi kuwa tamkar an dasa ta haka take kallon Amina wadda bata lura da ita ba. Jiyon da Amina za ta yi suka yi ido huɗu da Ummul Khairi. Cikin sauri ta saki Rukayya tana nuna ta da yatsa cike da haushi ta ce ke ce? Ke ce uwar Amina Ummul Khairi? Wani ƙululun baƙin ciki ya tsaya mata a wuya. Shikenan na rasa Ahmad, dan ta san idan sama da ƙasa za ta haɗu. Ta san yadda Umman take son Amina. Da zarar Ahmad ya zo ta tabbatar Amina na son shi. Dole za ta haƙura ta bar wa Amina shi. Umma ta kwashe baki ta ce Aminatu kin san ‘yar uwarki ne? Aminatu ta kalli Umma cike da mamaki da tambayoyi. Ta ce ‘yar uwata kuma Umma? Umma ta jinjina kai ta ce au kun taɓa haɗuwa a wani waje kenan ba ku san ko ɗin juna na ba ku san ko ɗin jinin juna ba ne? Aminatu Ummul Khairi ‘yata ce, ita kaɗai na haifa sai ke yanzu. Gaban Amina ya faɗi ta tuno haɗuwar su a Shoprite da ita kenan. Ita da ‘yar uwarta abu ɗaya suke so. Kenan Ahmad da ya koma yana soyayya da ‘yar uwarta ke kenan Ahmad da ‘yar uwarta yake soyayya. Idanuwanta suka cicciko da hawaye ta shiga girgiza kai, dama ‘yar uwarta ce ta zo ta yi mata kace-kace lokacin tana ƙadangarwa. Da sauri ta kalli kumatun Ummul Khairi. Shatin kambunanta ne. Ta rintse ido tana kau da kai. Umma kuwa ta ci gaba da yarenta.
Musamman Ummul Khair da bata nuna farin cikin ganin Amina ba. Ta yi ajiyar zuciya ta ce a ranta, tabbas yaran nan sun san juna, akwai wani abu. Umma ta dake ta ce, zo nan Amina, zauna ki ci. Kin ji? Rukayya kawo mata abinci da ruwa, na san tana jin yunwa. Tun da Hajiya Laila ta kawo mata abu bata ci ba. Ummul Khairi ta zauna da bas ta ce, barkanku da zuwa, sannan Aminatu. Ta ce cikin wata irin siga tana murmushi. Can ƙasan zuciyarta kuwa wuta ce ke ruruwa. Rukayya cikin farin ciki ta nufi kicin don aiwatar da umarnin Umma. Tafe Abba yake a mota, hankalinsa na wajen Amina. Kira ya shigo wayar sai ya duba. DPO ne. Da sauri ya ɗauka ya ce, hello DPO, kun shirya yaran ku waɗanda za su je su zagaye cikin gidana ko? Dan daren yau mun samu mission akan za a je a sa gidana wuta. Ina so ku kama waɗannan yaran, ogansu ma zai zo hannu gobe da safe insha Allah. Daga can ɓangaren ya ce, kar ka damu. Kar ka samu damuwa ranka ya daɗe. Yanzu haka yaranmu na cikin gidanka, ba za a samu matsala ba. Don mun samu rahotannin komai. Ok Abba ya ce ya kashe wayar sai furzar da iska. Ya kalli inda Amina ke zaune, gani yake kamar zai ganta. Sautin muryar ta yake ji lokacin da ta ce shi ne garkuwarta. Ya yi murmushi ya ce, mara kunyar yarinya. Bai wuce gida ba, gidan Momi ya wuce wajen Yadikko don ya sanar da ita abin da ke faruwa. Yana fakin Ahmad ya fito da shirinsa da jeans blue jikinsa da farar polo shirt sai pickup. Ta karɓe su suka yi kilasin ya wuce. Abba ya bi su da kallo ya girgiza kai. Yadikko cike da farin cikin ganin Abba ta ce, bayan tun da aka yi aure ka mance da ni, tsohuwar zuma, yanzu ka lallaɓo ni tunda ka kama matarka da kwarton amininka.
Ran Abba ya ɓaci. Ta sani Umma ta kira Abban gidan ta faɗa masa kenan. Lokacin ya tuno Samiha. Lokacin ya tuno Samiha wani abu ya ji a ransa. Ya tuna da Amina da ke ta ƙoƙarin nusar da shi bai gane ba. Ya zauna da kyau ya ce, Yadikko, a kau da maganar wasa, na zo ne akan wata matsala. Yadikko ta ce, ja irin kaya. Ka dai lallaɓo biko na, ka gano ni ce ta ƙarfen, ina jin ka. Nan ya kwashe labarin yadda Amina take, ya faɗa mata da yadda ta taimaki Farida, da yadda ta yi nusar da shi akan Samiha, duk ya faɗa mata komai. Yadikko ta yi murmushi ta ce, na san wace ce ita. Hakan ya sa lokacin na baka shawarar jinta a jiki, saboda yarinyar ta kamace ka da kai, ta dace da kai, kuma tana min yanayi da 'yar manyan mutane. Sai gashi kuwa hakan ne. Cikin damuwa ya ce, Yadikko, ta kamace ni da me? Yadikko ta yi dariya ta ce, babu mai son kishiya sai ni, amma ta kamace ka da ka aure ta don kashin kuɗi da ita kuma tana son ka. Kuma kana son ta. Yana kallon Yadikko cikin ido ya ce, a da ba na so Yadikko, amma yau Amina ta shiga raina yau dangane da ƙaunata, dan na gane tana ƙaunata tunda har ta iya zama ɗan kare rayuwata da ƴan uwana. Sai dai na makara don tana da manema masu santa. Yanzu haka Sudais yaron Momi lallai yana santa. Shi ne silar samuwar lafiyarta. Bayan shi Ahmad da ke zaune a gidan nan, ɗan yayar Amma da ke kura, shi take so, don shi bai ƙyamace ta ba. Ko da ya san ita ƙadangaruwa ce. Yadikko, ta ya zan sanarwa da Umma ina son Amina bayan ba ta son ta, sannan in gano ƙiyayya a idanun Amina? Yadikko ta yi shiru, daga bisani ta ce, kai za ka yi bajintar da kai ma za ka shiga cikin masoyanta. Bajintar ita ce kuwa ka yi yanzu, tunda ka faɗa min ka yi sammacin mijin ƙanwar mahaifiyarka don ka ƙwaci duk dukiyarta da jinin iyayenta, ka kwantar mata da ƴanci, ka yi bajinta sunan soyayya da take ganin ka wasa ce. Idan ka iya shi kenan ka ci wasan. Abba ruɗe yake, ya kasa fahimtar Yadikko. Da ƙyar ta bashi a haka ya fito ya nufi gidan ummansa. Sudais ya samu Momi na kuka a ɗaki, ya zauna gefenta yana tambayar ta damuwarta. Tana kallon sa tausayinta ya kama ta. Ta ce, mahaifinka ya bar maka tabo Sudais. Ya zaro ido ya ce, kuma? Tabo kuma? Kafin ta yi magana Alhaji Sunusi ya shigo ɗakin a birkice yana faɗin, Hajiya Laila. Ta ɗago jajayen idanuwanta tana jifansa da wani irin kallon tsana. Ya ce, za ki ba mu abu ɗaya, ko ni ko don ƴar uwarki. Har ni Abba zai yi sammaci akan kashe ubangidana? Sudais ya zabura jikinsa na rawa. Abba ya yi sammacin mahaifinsa. Sai kawai ya ji Hajiya Laila ta ce, alhamdulillah, na gode wa Allah da ta kasance ɗana ne ya yi sammacin ka akan abin da nake shirin. Sunusi, kai ne ka kashe Alhaji Ibrahim mai kamfaninka, ka mamaye dukiyarsa, kawo kai.
Samun 'yarsa a raye ka rinƙa bibiya, wanda hakan ya sa ka ce ɗanka ba zai aure ta ba. Sudais, Amina da kake so ubanka ya kashe iyayenta. Sudais yana hannu ya toshe kunnuwansa. 'Yan sanda da ke tsaye a ƙofa da ɗan aiken kotu suna jin furucin Hajiya Laila suka rugo Alhaji Sunusi suka ce, "You are under arrest." Alhaji Sunusi gumi ya karyo masa. Alhaji Sunusi ya durƙushe a ƙasa ya miƙa masa hannuwansa ya ce, "Kaicona Sudais, ka yafe min Sudais." Hawaye ke gudu a idanuwansa. Shikenan.